Da zafi zafinta, domin a halin yanzu jam'iyyar NDC ta kama da wuta jim kaɗan ɓacin da Kwankwaso da Peter Obi suka shigo. Magana da nake muku a halin yanzu ma amma kasa a kotu. Ta dai ɓangaren kuma, a halin yanzu jam'iyyar APC ta jihar Gombe fa sun ce ba su ba Professor Isa Ali Pantami takara ba. Kuma sun tsayar da ɗan takararsa a jam'iyyar APC. Kuma shi ma ta ɓangaren malam ya ce ba zai yadda ba. Daga da labaran suka kasance. Bari fara ta ɓangaren NDC. Kamar yadda kowa ya sani fa, Kwankwaso da Peter Obi a cikin weekend ɗin nan fa sun yi ƙaura daga jam'iyyar ADC sun koma jam'iyyar NDC. Tun farko daman an yi hasashen haka, domin Atiku Abubakar na ciki kuma yana son ya fito takara. Kuma waɗannan guda biyun ba su yarda su masa mataimaki ba. Shine suka haɗe fa suka gudu suka koma jam'iyyar NDC. Peter Obi da Kwankwaso sun ce abin da suka fice daga ADC fa shine jam'iyyar ta zama very toxic. Kamar da kowa ya sani, dama ana faman kisa-kisai a cikin kotu. Kuma da na gaya muku an maka jam'iyyar a kotu, a halin yanzu wasu na cewa fa sun gudo sun baro Nafi'u Bala a jam'iyyar ADC, sun karatar da wani Nafi'u Bala a jam'iyyar NDC. A taƙaice ita kan jam'iyyar NDC din fa akwai rikici da ke ƙarshen ta fa wanda har yanzu ba a solba ba. Kuma Dr. Umar Ado, wanda tsohon ɗan jam'iyyar NDC ne fa, na ɗaya daga cikin mutanen da suka maka jam'iyyar NDC a kotu, kuma har yanzu ba a gama shari'a kanta ba. Ni gai nake fa duka ya jam'iyyar ba a ma faɗa rikici, sai sun ga manyan mutane sun shigo sai a fara rikici a cikin ta. Amma dai Allahu alam. Da wasu na cewa fa abin da Peter Obi da Kwankwaso suka yi fa shine abin da ya dace. Wasu ko suna ganin da cewa fa san zuciya ne kawai da san mulki, ba wai san talaka ne a gaban su ba. Su ma na ganin da cewa to waye zai shugaban ƙasa, waye zai wani mataimakin shugaban ƙasa? Ku ga me kuke tunani a comment section. Sai ta ɓangaren Professor Isa Ali Pantami. Kamar da kowa sani, Professor Isa Ali Pantami ya fito takara a jam'iyyar APC ne. Dai aka yi ne fa masu ruwa tsaki na jam'iyyar APC na jihar Gombe fa suka haɗu suka haɗe fa suka je tsayar da Jamilu Isyaku a matsayin na takarar gwamna a jihar Gombe. Wanda hakan bai Professor Isa Ali Pantami daɗi ba, kai tsaye ya fito ya raddi fa ce ba zai yadda ba. Inda Professor Isa Ali Pantami ya ce fa wannan saɓawa doka ne, kuma a ƙa'idar doka sai an je an nemi duka 'yan takarar fa sun yadda sannan ake haɗa baki a tsayar ɗan takara guda ɗaya. Su kuma ba a neme su ba, kawai a ce an tsayar da guda ɗaya ba da izinin su ba. Daga dai wannan ya ma saba dokar APC ɗin ma baki ɗaya. Halin da dai malam ya ce ba zai yadda ba. Haɗe a primaries su na cewa fa malam idan aka matsa maka fice ka canja party. To amma me ra'ayinku? Ga mu ra'ayinku a comment section. Allah sa mu dace.
Shin kuna da labarin abin da ya faru da Sheikh Ali Isa Pantami? Ra'ayin Sheikh Ali Isa Pantami ya bambanta da ragowar wasu malaman da ke arewacin Najeriya. Amma dai a cikin manyan malaman namu na addinin Musulunci akwai waɗanda ra'ayin Sheikh Ali Isa Pantami ya zo daidai da nasu. Amma shi Sheikh Ali Isa Pantami tashi ce ta fitowa fili akan harkokin siyasa. Bayan dandazon masoyansa sun tara masa akalla naira miliyan 50 domin ya tsaya takarar gwamna a jihar Gombe, wato Sheikh Ali Isa Pantami. A halin yanzu jam'iyyar APC ta Gombe ta ɗaga hannun wani wanda ba Sheikh Ali Isa Pantami ba. Wannan shine al'amarin da ke trending a social media. Kamar yadda idan ku yake gane muku, bayan waccan ɗimbin wahalar da masoyan Sheikh Ali Isa Pantami suka yi, gashi na cikin wannan hoto za ku ga lokacin da aka ɗaga hannun wanda ake kira da Jamilu Gwamna, shine ɗan takarar gwamna a jihar. Wannan al'amari dai a halin yanzu ya bar baya da ƙura, domin ɓangaren Sheikh Ali Isa Pantami masoyansa suna ganin cewa ba a musu adalci ba. Kuma duk hakan yana faruwa ne sanadiyar ganin cewa duk a waɗannan 'yan takarkaru babu wanda ya kai darajar ko kwalitin Sheikh Ali Isa Pantami a jihar Gombe. Duba da abu na farko, Sheikh Ali Isa Pantami yana da ilimin addini, yana da ilimin boko, baya ga haka yana da wayewa ta zamani, sannan baya ga haka kuma yana da ƙarancin shekaru. Domin idan aka haɗa shi da ragowar shugabanninmu na yanzu da suke mulkanmu, za a ga cewa yana da ƙarancin shekaru. Saboda haka kwakwalwarsa za ta fi kawo wuta akan ayyukan da al'umma suke da buƙata. Wannan al'amari ba iya bakunan mutane ake ji ba, an ce an gano Daily Trust ma ta yi posting akan wannan al'amari. To a ƙarshe dai me za ku ce tattare da wannan al'amari? Mutanen jihar Gombe, Sheikh Ali Isa Pantami kuke so ko kuma Jamilu Gwamna? Tun da wannan al'amari ya bar baya da ƙura, wasu da dama suna ganin cewa wannan al'amari da aka yi fa ba a musu daidai ba. Kar ku manta, dimokuraɗiyya ake yi.